Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mai magana Samun ɗan Nijar mazaunin ƙasar Libya. A to madalla. Abin da kamar ni yanzu nike so in yi magana a kan shi ga wanga mutane 'yan ƙungiyar tarayya. Saboda ni na yi imani ga Allah, wanga yanzu sun riga su ta hito kilar man, sun ga sun nuna ma duniya, sun nuna ma 'yan Nijar su ba musulunci ne gabansu ba. Kuma wanga ba abin mamaki ba ne. Saboda mai gidan nasu ma wanda ya kama mu wagga masifa, ya kama mu wagga jaraba cikin Nijar, shi Isuhu. Tunda déjà shi ya riga hito ya nuna mutane shi ba musulmi ba ne. Duk mutumin da aka ma manzon Allah cin mutunci ya ta ya goyi baya, ce shi ma ya goyi bayan wannan. Mu déjà mun riga mun san ina kuka nufa 'yan ƙungiyar tarayya. Saboda ku wanga ba haraka ta ku, ba parti ba ne, kuma ba siyasa ba ce kuke. Ƙungiya ga taku ƙarama ƙungiyar mafiya da ita, kuma roƙon Allah da wanga malami ya yi. Ina so ku gaya mani ƙasar tamu mi kuke so ku maida mu, so kuke ku maida mu Kiristoci ko Yahuda da ƙarfi da yaji ko mine ne? Addinin namu ma musulmi cikin 90% wannan. So kuke ku maida mu Kiristoci ne ko Yahuda da ƙarfi da yaji ko ba mu sani ba. Addu'a Allah ya kawo alheri a cikin ƙasa. Addu'a Allah ya raba mu da duk wani azalimi wanda zai kama mu masiha a cikin ƙasa laihi ne. Amma ku inda wani ne ya hito, shi wannan malamin da hitowa ya ce Allah ya kawo masifa, Allah ya kawo turawa cikin, Allah ya sa Faransa ta komo ma cikin Nijar, wannan da kun iya kewaya can ku je ku ce a je a kai mashi kasan shi. Amma da yake sunan Allah ne ya kira, ku da yake sunan Allah babu shi a cikin zuciyoyinku, ku je ku kame su. Kenan ku naku wane ne? Bari duk wanda ya hito magana ku kame shi ku kai ku rihe shi. Yasa shi wanga wasu suna nan, wasu shugabanninmu suke hitowa suna raɓe-raɓe, raɓe-raɓe ba yi, saboda kun ga an kame wancan an kai riha kawai saboda ka a kama ku a kai a rihi. Ku bar matanku da ɗiyanku, su ma wanda ake kama mata gare su da ɗiya. Wanda ake kama ake rihewa suke hitowa su gayi gaskiya. Allah ne ya ce gulul haq walau kana murra, ka gaye gaskiya ko mun ɗacinta, ko mi za a yi da kai ka gaye ta. Amma ku da wasu malamai, shi wanga malamin da na
Inda sun kasa gaba. Sun san da Faranshi ba ta iya kariyar lahiyarmu. Mu da kanmu mu ne ka tashi mu kare lahiyar kanmu da kanmu. Yau Afirka ta kai inda sun gane duka ƙasashen Turawa sun haɗa kai saboda su cuci Afirka. Wai ba Nijar ba kawai, duka ƙasashen Afirka ne suke son su cuta. Saboda haka nan ne 'yan uwana maza da mata, yau mun gane a cikin Nijar rishin gaskiya ta yi yawa. Barayu da macuta su ne annan suna yawo suna barazana. Masu faɗin gaskiya da masu bin gaskiya su ne an ka kai kaso. Masu laihi suna waje, wa'anda ba su da laihi shi a kaso. Saboda haka nan ne yau ƙasarmu ta taɓarɓare. Babu kwanciyar hankali, an raba kanun mutane saboda a samu a cuce su. Tunda an mutane sun ka haɗa kansu, wani ai ba shi iya toba, ai sai ka ɗaga hamattarka a jiwarinta. To an mutane sun ka haɗa kansu sun ka zama tsintsiya maɗarminku guda, to wallahi babu wanda ya iya musu wata cuta. Saboda hakan ne muke kira kowa ya gane yau cutar da ake yi cikin Nijar ta isa. Ya kamata mu kama juna, mu tashi tsaye, mu yi yaƙin wanga ta'addanci. Tunda ba haraka siyasa ba ce, ba haraka jiha ba ce, haraka ƙasa ce. An mun kai sake-sake, wallahi ƙasa ga kubce mana za mu ta yi. Kowa ya sani Faranshi an ba mu nan, an ba da mu ba, ba ta rayuwa. Duk ƙoƙarin da suke yi don su so su zo su saci arzikinmu ne. Ai kowa ya gane yau. Ba su zo ba yaƙin 'yan ta'adda, sun zo sata ne.
Barayi! Barayi! Barayi!
‘Yan uwana ‘yan Nijar, yau wadda ƙasarmu ta taɓarɓare, ya kamata mu kama juna. Saboda haka nan ne wa'anga ƙungiyoyi da sun ka wagga muhara suna muku godiya. Suna na ɗaya sun ka ce suna murnar sakin da an.